A ranar Alhamis ɗin nan an ga waɗansu daga cikin gwamnonin jam'iyyar APC sun ziyarci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bisa jagorancin shugaban gwamnonin jam'iyyar APC kuma gwamnan jihar Imo Rochas Okorocha. Ya kuma labarta wa manema labarai abubuwan da suka zo yi fadar shugaban ƙasan, musamman bai rasa nasaba da irin matsalolin da ke faruwa, musamman dai akan zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC, kama daga na kan musamman dai ɓangarorin majalisar dattawa da kuma na majalisar wakilai. To koya matsalolin suke kuma mai suka tattauna da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. An ga wanda yake neman jam'iyyar PDP ta bayi takarar tsayawa takarar shugaban ƙasa ƙarshen wa jam'iyyar ta PDP a Najeriya, kuma gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya ziyarci tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo a gidansa a Larabar da ta gabata. An ce ya garkama ƙofa tare da shi tsohon shugaban ƙasan kuma sun tattauna kan waɗansu batutuwa ba tare da an shilanta wa 'yan jarida abubuwan da ya kawo su ba. To ko mai Aminu Waziri Tambuwal ya yi wurin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, abinda 'yan Najeriya za su jira su gani kenan. A ɓangaren jam'iyyar PDP ana ci gaba da samun sakamako musamman da na zaɓe na shugabanni da musamman da na jam'iyyar PDP wanda ake ganin cewa majalisar tare ko majalisar wakilai musamman daga bangarori da dama. An ce a jihar Lagos ma jam'iyyar PDP na ci gaba da gudanar da irin wannan zaɓe musamman na fidda gwani na jihar wanda aka ce ana yin sa ne a cikin ɗarɗar. To ko mai faruwa a can jihar Lagos ɗin, abinda 'yan Najeriya za su jira su gani kenan. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shi na 176 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin wayannan bayanai sai Ali Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Shugaban kasa Muhammadu Buhari ya karɓi bakuncin tsohon shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Thabo Mbeki. Shugabannin ƙasashen biyu dai sun gana ne a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Mbeki ya isa fadar shugaban ƙasa ne da misalin ƙarfe 2:30 na rana, inda aka yi masa jagora zuwa ofishin shugaba Muhammadu Buhari. Thabo Mbeki da yana ɗaya daga cikin shugabannin Afirka da suka ziyarci shugaba Muhammadu Buhari a cikin shekara ta 2018. Babbar kotun tarayya ta ba da umarnin a tsare mataimakin shugaban ma'aikatan shugaban majalisar dattawa Sanata Bukola Saraki a gidan yari. An da ya tsare Gbenga Makanjuola ne tare da wani Obiora Amobi bayan an fara tuhumarsu da laifin yin zambar kuɗaɗen da suka kai naira biliyan 3.5. An gurfanar da Makanjuola da Amobi tare da kamfanin Mayor Ross General Service Limited bisa tuhumarsu da aikata laifuffuka 11 a gaban mai shari'a Babs Koyemi. Mutum na uku da ake tuhumar su tare shine Kolawole Shitu, wani jami'in kula da hada-hadar kuɗaɗe a ofishin Sanata Bukola Saraki. Mai gabatar da ƙara daga ofishin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC a Kene Henko ya shaida wa kotun cewa wani Robert Mbone ne da yanzu haka ya cika rigarsa da iska ya haɗa kai suka karkatar da naira biliyan 3.5 zuwa asusun ajiyar kamfanin Melrose. Wani sabon rikici ya kunno kai tsakanin shugabannin jam'iyyar APC da akalla gwamnonin jam'iyyar huɗu yayin da suke shirin yin fito na fito da shugaban jam'iyyar na ƙasa Adams Oshiomhole. Gwamnonin kuwa sun haɗa da Abdulaziz Yari na jihar Zamfara da Rotimi Akeredolu na jihar Ondo da Nasir El Rufa'i na jihar Kaduna da kuma Ibikunle Amosun na jihar Ogun. Dukkan gwamnonin da suna rikici ne akan yunkurin da jam'iyyar ke yi na ba wasu sanatoci tikitin kai tsaye na takara ba tare da yin zaɓen fidda gwani ba. Gwamnonin da sun zargi shugaban jam'iyyar na ƙasa da shugabannin jam'iyyar na jihohi da ƙoƙarin yi musu kama karya wajen zaɓen 'yan takara. Tsohon gwamnan jihar Katsina Ibrahim Shehu Shema ya buƙaci kotun ɗaukaka ƙara da ke zama a Kaduna ta soke hukuncin da babbar kotun tarayya da ke Katsina ta yanke na ba hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ikon ci gaba da tuhumarsa. Lauya mai kare Shema EC Okala ya kasa gamsar da alkali Baba Gana Agsar cewa kotun ba ta da ikon sauraron tuhumar da ake yi wa Shema bisa aikata laifuffuka 26 suka shafi karkatar da kuɗaɗen gwamnati. Lokacin da aka karanto ƙarar, lauyan wanda ake ƙara PY Kure ya sanar da alƙalan kotun uku cewa yana da wata shari'ar a gabansa, don haka ya roƙi kotun ta ƙara masa lokaci domin ya shirya yadda zai kare wanda yake wakilta. Lauyan masu shigar da ƙara SC Olagunosar da alƙalan uku sun amince da ba lauyan Shema ƙarin lokaci domin ya shirya. Rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da kama akalla mutane 72 a garin Jos na jihar Plateau biyo bayan kaddamar da binciken da ta yi akan mutuwar tsohon hafsan ta Janar Idris Alkali, wanda aka gano motarsa a wani kududdufi da ke yankin Du a karamar hukumar Jos ta Kudu. Kwamandan rundunar soja ta Operation Safe Haven, Major General Augustine Agun, da ya shaida wa manema labarai cewa ya zuwa yanzu 30 daga cikin mutane 72 da suka kama ne kawai suka amsa laifuffukan da ake zargin su da aikatawa. A ranar Larabar da ta gabata, helkwatar sojojin Najeriya ta sanar da kama mutane 30 biyo bayan kaddamar da binciken, wanda ya zama karo na farko da soma ɗaukar matakin tun bayan rasa hafsan ta Janar Idris Alkali. Daga cikin abubuwan da sojojin suka gano tattare da mutanen da ake zargi kuwa akwai bindigogi kirar gida guda shida manya da ƙanana da kuma wukake da adduna. Sauran kayayyakin sun hada da takalman sojoji da katunan shaidar jami'an tsaro na 'yan kato da gora da baburan hawa guda biyar da kuma babur mai kafafuwa uku guda ɗaya.
Sannu da sauka, dan mutanen Gora. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. A yanzu haka dai a iya cewa har yanzu ba a san macito ba sai miya ta ƙare, musamman kan irin abubuwan da ke faruwa a siyasance. A iya cewa a cikin jam'iyyar APC, wanda a iya cewa yanzu kallo ya riga ya koma sama. An ga waɗansu daga cikin gwamnoni guda biyu sun ziyarci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ranar Larabar da ta gabata. A ranar Alhamis ɗin nan ma an ga waɗansu daga cikin gwamnoni guda bakwai na jam'iyyar APC sun ziyarci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a fadar shugaban ƙasa, ƙarƙashin jagorancin shugaban gwamnonin jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya kuma gwamnan jihar Imo, Rochas Okorocha, wanda ake kallon cewa zaɓen fidda gwani na jihar wanda yake bai yiwu ba a halin yanzu, da waɗansu daga cikin gwamnonin waɗanda kuma aka samu zaɓen ya yiwu a can. To akwai matsaloli akan musamman dai wanda ake ganin 'yan majalisar dattawa ne kujerunsu da za a bayar a halin yanzu, wanda ake kallon cewa jam'iyya ta saka ma waɗansu daga cikin sanatoci domin su je tsaya a takara, yayin da gwamnonin ke kallon cewa akwai abin dubawa a ciki domin abubuwa da suka shafe su a jihohinsu. A da haka dalilin jam'iyya duba irin abubuwan da ke faruwa. Rochas Okorocha bayan ya fito, 'yan jarida suka tambaye shi menene dalilin da yasa suka zo fadar shugaban ƙasa. Ya ce bai rasa nasaba da irin matsalolin da ke faruwa a waɗansu daga cikin jihohin jam'iyyar APC, musamman tsakaninsu da jam'iyya da kuma irin abubuwan da suka faru, musamman dai a iya cewa waɗansu jihohin. Ya ce kuma sun yi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bayani kan irin wannan matsalolin da kuma irin halin da za a bi domin a gyaro kan abubuwan da ke faruwa, musamman kamar jihar Imo ɗin da kuma jihar Zamfara, wanda aka ga cewa har yanzu ba gudanar da zaɓen fidda gwani ba na gwamna, cikin su ma har da jihar Adamawa a ciki baki ɗaya. To koyaushe ne ake sa ran magance irin wayannan matsalolin da ke tasowa a cikin jam'iyyar APC? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Wanda yake neman jam'iyyar PDP ta bashi takarar tsayawa shugabancin ƙasar nan rashin wa jam'iyyar ta PDP kuma gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal ya ziyarci tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo a gidansa ranar Laraba da ta gabata. An ce Aminu Waziri Tambuwal sun gana ne da daddare tare da tsohon shugaban ƙasan kuma sun garkame ƙofa. Jim kaɗan bayan fitowarsa ya ce lalle ne akwai buƙatar a Najeriya ta samu shugaba wanda yake ingantacce, wanda 'yan Najeriya za su mori irin abubuwan da ke faruwa, musamman dai a cikin jam'iyyar ta PDP. Ya ce ya zo wurin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ne domin ya sanya masa albarka, kuma yana ɗaya daga cikin iya cewa masu ruwa da tsaki a ɓangaren shugabanci a Najeriya. A da haka lalle ya duba kuma ya nemi shawarwari daga gare shi kan irin wannan aniyar da ya sanya a gaba. Ana ganin gwamnan jihar Sokoton Aminu Waziri Tambuwal, wanda yake samun goyon bayan gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike, wanda ake kallon cewa Nyesom Wike ɗin kamar iya cewa yana da ƙarfin faɗa a cikin jam'iyyar PDP, yana samun goyon bayansa. To ko yaya za ta kaya a zaɓen da za a yi ranar Asabar ɗin nan mai zuwa a jihar Rivers ɗin na jam'iyyar PDP da shugaban ƙasa, shi lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Akan batun da ya shafi magana da tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya yi na cewa Najeriya tana cikin wani irin yanayi, musamman dai na matsin tattalin arziki. Wani ɗan jam'iyyar APC a jihar Kaduna, Haji Sambo, ya ce irin waɗannan kalamai nashi ba abubuwa ba ne da za a karɓa, domin ai tun kafin tafi akwai irin waɗannan matsalolin, amma yanzu ne abubuwan suka riga suka faru domin irin yadda ya sanya ƙasar a ciki.
Na farko dai, arziki da talauci Allah ke sawa, amma dai akwai sila. To amma in kaga dan adawa ya fito yana magana, sai a tsaya a sa abin a sikeli. Mu muna wa shugaban kasa kyakkyawan zato saboda ya yi aiki shekara kusan 35 ba a taɓa kama shi da kwange a rubuce ko a zargi, sai dai a yi zargin ma a je a bincika a tabbatar Allah ya wanke shi. To alhamdulillah, muna kyakkyawan farin ciki da wannan. Wannan halaye nashi da ɗabi'u shi ma ya kai shi ga samun nasara a yanzu. Amma gaskiyar lamari akwai kurakurai na sakaci da shi shugaban ƙasa.
Wani irin kurakurai?
Kuma na farko, tsakani da Allah, in babu dan adawa, shugaba ma ba zai riƙa yin abin da ya kamata ba, domin sai dan adawa ya yi adawa shugaba zai iya gane kurakuran shi dan ya gyara. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine kada bai kuskure, amma duk wani shugaba, komin san shi, duk yanda muka kan muka san shi, akwai kuskure. Zan baka misali, kamar abubuwan da suke faruwa a Najeriya a yanzu. Ba a taɓa samun shugaban ƙasan da ya kafa gwamnati ya tafi da 'ya'yan adawa sai wannan jam'iyya namu na APC, wanda yake gaskiya ba mu ji daɗi ba kuma ba mu jin daɗi. Tun ba mu kaiwa, tun an kai lokacin da ba mu iya faɗa har mun fara ƙorafi. 'Ya'yan jam'iyyar PDP sun zo da kuɗi da ƙarfi da jami'an tsaro da su danne mu sai PDP ta ci zaɓe a kowane jihohi cikin jihohi 36 da Abuja. Amma cikin ikon Allah, Allah ya ba mu rinjaye a kansu, jam'iyyar APC ta kafa gwamnati. Lokacin da Janar Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasa, ya kamata haka al'adar sunnan demokaradiyya yake, duk wanda Da ya zo ya samu a irin mukamai na siyasa, political offices, ya kamata ya cire su, irin su executive secretary ɗin nan, su director, su chairman na wasu wurare, ministries and parastatals, ya kamata ya cire su ya kawo 'ya'yan jam'iyyar da suka taimake shi da kuɗi da addu'a da gudunmuwa.
Amma
duk irin gogewan da ake so a samu, in ka duba a cikin 'ya'yan jam'iyyar APC akwai. Zan baka misali. Kamar mu a Kaduna, ina zuwa, zan baka misali domin al'ummar da suke saurana su fahimci abin da nake nufi. Zan baka misali. Amma mu na a karamar hukumar Kaduna ta Kudu da Kaduna ta Arewa akwai jigajigai guda biyu, kusan guda uku. Ɗaya an sauke shi ma har ya tsaya takarar gwamna, Sani Sidi, yana nema. Akwai Abdullahi Muktar, yana hukumar alhazai, kowa ya san dan jam'iyyar PDP ne, PDP ne ta mai da shi wannan aiki. Akwai kwamishinan zaɓe, bayan tenuwan shi ya kare ma a cikin zaɓen Janar Muhammadu Buhari, shine Sadiq, wani former lecturer na Poly, sai aka sake renewal nashi, dan jam'iyyar PDP a cikin jam'iyyar APC. Ka gaya min yadda za su bar Buhari ya sami abin da yake yi.
Yahaya Jisambo kenan, dan jam'iyyar APC a jihar Kaduna, ke tofa albarkacin bakinsa kan kalaman da tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan ya yi kan tattalin arzikin Najeriya. Shi kuwa Comrade Musa Zubairu ya ci gaba da yin karin haske ne kan batun da suka shafi maganar siyasa a Najeriya, wanda ya ce idan za a sanya abin a faifai, to akwai abubuwa da dama da ya kamata a duba su da idon basira, domin bai yiwu a yi fashin baki irin wayannan batun sai an dubi bangarori da dama domin a fahimci inda aka dosa.
Amma kar a tauye hakkin wani, a bar shi har sai ya je ya sai form, ya kafa structure, ya sayi, ya kama office, ya sayi motoci, ya yi branding ɗinsu, ya yi musu komai da komai, a zo a ce ba a yi da shi. Kaga da tun farko sun ce kujeran nan kar kowa ya je kusa da ita, ihu da za a yi, wani ya je ya kai kara, wani ya je wani abu, kaga da cikin demokradiyya ne. Amma ba sai mutumin da ya je ya sai form, ya cika form, ya je wajen alkali ko magistrate aka sa mishi hannu, shi ya je code of conduct, ya wa'annan abubuwan ba, duk abubuwan da ake biye biye yi, sai a rana na ƙarshe a zo a ce ba a yi da shi. Kaga wannan ba a yi adalci ba.
To wannan kamar wannan misali da kawo.
Abin da muke mu muna ƙoƙari ne mu ga cewa ita kanta demokradiyya an kare ta. Maganan yan takarar ba shine matsalar mu ba, maganan tsarin da aka bi shine muke magana akai, kuma kowane ne ya zamanto cewa wannan abun ta shafe shi, da shi muke yi, kuma za mu kalubalanci wannan.
To comrade, a matsayin ku na masu fashin baki kenan, tabbas zargi dai da ake wa jam'iyyar APC cewa ba sa bin tsarin demokaradiyya kamar yadda suka zargi jam'iyyar hamayya, kusan su ma ɗaya a iya cewa duk sam abin duk sam
A ni ba zan ce ba sa bi ba, zan ce dai ba su bi ba a wannan wanda yake kasa. Ka gane, in na ce ba sa bi, kaga na zamanto na shiga fagen siyasa kenan.
To
Amma idan ina fagen fashin baki ne a wannan wanda muke magana yanzu, kar mu kauce. Ka gane, saboda haka nan ba su bi tsarin da ya kamata ba, ba su mutunta ɗan ƙasa ba, ba su mutunta demokradiyya ba, ba su mutunta tsari na buɗaɗɗiyar tsari da ake bi ba na adalci da ci gaba ba.
To irin waɗannan ababen da suke faruwa a siyasance, a iya cewa za su haifar da ita jam'iyyar APC da ludayin take kan haka da mai ido a nan gaba?
Ai ba jam'iyyar APC ba, duk jam'iyyar da ta haka ba zai haifa mata ɗa mai ido ba, domin magana ce na mutunta ɗan adam, magana ce na mutunta wato irin wahalan da ya yi. Wani idan bakin shi Allah ya sa mushi wani kandun baka, idan ya tsinewa abu ta lalace. Saboda haka nan kullum a dinga duba mutum cikin cewa yana da wata martaba da Allah ya masa, kuma kullum shi adalcin nan idan ana yin shi, to ta nan ne za a samu a ci gaba. Amma rashin adalci, ka gane, rashin adalcin nan to shine matsala.
Comrade Musa Zubairu kenan, mai fashin baki kan al'amuran da kaje ka dawo, shi ma ke tofa albarkacin bakin tare da yin ta'aliki kan waɗansu batutuwa suka shafi siyasar Najeriya. Shi kuwa shugaban jam'iyyar African People's Alliance da ke Kaduna, Injiniya Musa Idris, shi ma ya karkara bayanansa ne kan musamman abubuwan da suke faruwa a cikin jam'iyyar APC da kuma PDP, musamman zaɓen fidda gwani da ake yi, wanda ya ce lallai ne sai jam'iyyun sun haɗa kansu don ganin cewa sun fitar da wanda ake kallon cewa za su tsaya takara kuma da mutane za su amfana tare da su da kuma wanda suke goyon bayan jama'ar baki ɗaya.
Shi comrade ina misali, jami'a ta ce ta kore shi, sama suka ce ba sai da ba, su headquarters ce shi suka sani. Kana ji magana nan, wannan haka abin ya tafi har aka zo ga cewa zaɓe fata riga ta zo, to ya za a yi? To shikenan, sai wa'ina da suke cewa wai dole sai an yi delegate, ɓangaren su daban, wanda suke ce sai an yi wannan ya kenan, su ɓangaren su daban. To shi yasa jam'iyya tana ganin cewa idan aka ƙyale aka tafi haka, za su iya sa wannan tikiti din ainihi na zone 2 ne da ake wannan rikici akai, dole su ɗauki mataki. Ba mamaki wannan shine mahanga da yasa suka ba da umarni cewa da zone 1 sun ba shi automatic ticket, shi dan takarar, a shi dan takarar zone 1 a can, shi wannan shi Suleiman Audu Kwari, aka ba shi zo. Kaga masa magana wancan yanzu kuma kaga an danna wasu kenan, ba su dama su masu takarar wancan party ba. Duk kuma ni nan zone 2 dama duk zafin nan take, domin 'yan takarkarun mutum biyu faɗa suke da tun da aka fara ainihin wannan tsarin, wannan tafiya na wannan mutane su wannan shekara 3 da ya kai na zaɓen mamu
Wato tsakanin Uba Sani da Malam Shehu Sani.
Wannan shine matsalar party.
To yanzu misali kamar nan ɓangaren shi Shehu Sani da aka bashi tikitin kai tsaye, a iya cewa kenan jam'iyyar APC ta yi adalci kenan wurin ba ma Shehu Sani tikitin kai tsaye, sakamakon idan an ce yana faɗa idan akwai saɓani tsakanin siyasan gidan Shehu Sani da na Uba Sani, sauran 'yan takara da suka kuma da kuɗin su suka siya fam ɗin suke neman wannan kujera a jam'iyyar.
Wato ka gane, kai tsaye ba za ce sun yi rashin adalci ba, kai tsaye ba ce sun yi adalci ba misali, ka gane, amma party tana da dama don zaman lafiya su yi abin da suka yi, ka kafince ne. Amma kuma yake duba wa'ancan 'yan takarar suka sayi form, akwai 'yar gida da ake, akwai al'aura da ake basu don suka su fice, a ce kai to kwata da hankalinka, idan Allah sa ka ci zaɓe za mu iya muku kaza da kaza, ka san su kwata da hankulansu dukkan su sai an musu wannan. Yanzu ba mu sani ba shin an yi wannan, kaga ba mu sani ba, amma abin da yake a bayyane shine an yi abin da aka yi jiya, an ce Kwamar Shehu Sani shine dan takarar su a nan zone 2, kuma A jami'a, sorry, a jami'a APC.
zone APC.
Kuma ka san zone 3 ma wanda ake ganin cewa shine gwamna yake tare da shi, shi deputy governor na Babanta, ba shi aka ba ticket ba. A zone 1 gwamna ya fito ya gaya ma duniya cewa shi wannan shi minister commissioner na finance Audu Kwari shine dan takarar shi, ko bai faɗi ba? To a can wai wanda suke yanki ticket kuma ko wanda su yanki ticket kuma fa me aka musu? A musu adalci. Wannan shine tafiyar siyasa. Shi yasa nake ce maka abin da shi jami'a ta kasa ta yanke hukunci akai, ba mamaki a ganin su shi daidai. Yanzu ka duba jiya tun da aka wannan, a ganin mu yanda muke saurara muke bibiyar siyasa, wannan matakin mutane sun fi na'am da shi da aka sun zaka.
Injiniya Musa Idris kenan, shugaban jam'iyyar APA a jihar Kaduna, shi ma ke tofa albarkacin bakinsa tare da duba yanayin yadda abubuwan ke faruwa, musamman a cikin jam'iyyun da suke yin zaɓe don fidda 'yan takara. Sai wasiƙun masu kallo tare da saurare. Baban Gida Bangis, gare ka.
Yayin da wasu gwamnoni ke ƙoƙarin hana wasu sanatoci komawa majalisa, shugaban jam'iyyar APC Adam Oshiomhole ya ce dole sai sun koma. Da wannan ne 'yan Najeriya suka fara bayyana ra'ayika mabambanta a shafinmu na sada zumunta. Alhaji Kabiru Highlander shigowa da cewa ni dai shawara ta ga gwamnoni da shugabannin jam'iyyar APC na ƙasa shine a bar talaka ya zaɓi wanda ya masa. Duba da a zaɓen da ya gabata na 2015 mun yi kitso da kwarkwata. Kowa ma ya san haka. Daga ƙarshe Allah ya zaɓar mana mutanen kirki. Sako daga Alhaji Kabiru Highlanders 'yan awaki Jos, Najeriya. Dan Asabe Westman shigowa da ajiyar zuci da ya fara da sai ci gaba da cewa siyasa rigar 'yanci. Nawas Tasi'u shigowa da cewa ikon Allah kenan. Ai idan ya iya duba, ai kowa ma da ra'ayinsa. Suleiman Abdullahi shigowa da cewa ai a gaskiya abin da ke faruwa a jam'iyyar APC zai ja mata matsala a zaɓen 2019. Bai kamata a ce dole sai ya koma ba, ya kamata ya dinga ya riƙa kiran gwamnoni da suka ce ba za su koma ba, ya tambaye su dalili ba sa so su koma kan kujeransu kafin ya yanke shawara. Allah ya ba mu zaman lafiya a Jos, Najeriya baki ɗaya. Sako daga Suleiman Abdullahi Nepa Junction Jos. Isa Suleiman shigowa da cewa yayi daidai, Sanata Shehu Sani Ronaldo kafin Messi. Muhammad Yahaya shi ma shigowa da cewa kowa ya duba hujjarsa, Allah ya zaba mana mafi alkhairi, amin. Sako daga Muhammad Ibn Yahaya daga birnin Bauchin Yakubu kenan. Nasiru Hamza Hamdala shigowa da cewa ya kamata masu riƙe da madafun iko su san cewa wannan mulkin demokaradiyya ne ba mulkin soja ba, don haka su bar talakawa su zaɓi ra'ayoyinsu. Nyanya Salmani Salmanu cewa da cewa ya kamata shugaban jam'iyyar su bar al'umma su zaɓi 'yan takarar da suke so, a daina yi mana kama karya. Abu Rumaisa Muhammad shigowa da cewa babu sak wannan karan a bar talaka su zaɓi wanda ya masu a zaɓe mai zuwa. Awwal Hamza shi ma shigowa da cewa ni a gani na shi ya kamata a bar talaka su zaɓi wanda suke so kuma wanda zai masa aiki kamar yadda ake a Lagos. Sako daga Awal mai fenti abokin Idris mai shayi Jos. Fatima Abbas Adam shigowa da inda take cewa ina kira ga Oshiomhole su sasanta kansu su tsaye mana da ɗan takarar da suka cancanta, saboda mu talakawa idan mu ya waye. Ko jam'iyyar APC ta tsaye mana da ɗan takarar da bai cancanta ba, ba za mu zaɓe shi ba, saboda mu yanzu cancanta muke yi ba jam'iyya ba. Allah ya ba mu zaman lafiya a Jos, Najeriya baki ɗaya. Sako daga Fatima Abbas Records Jos. Ma'azu Shu'aibu shigowa da inda ya fara da kyalkyalewa da dariya, inda ya fara da ha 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 ha, sai ci gaba da cewa mulki.
Kama karya Oshiomhole ke so ya yi a APC. A je zuwa APC, wasan naku yana yin kyau. A ra'ayin Ma'azu Sha'ibu kenan. Muhammad Tahir shigowa da bayyana nashi ra'ayin, inda yake cewa ita kanta APC din ma ba akan gaskiya aka gina ta ba, an gina ta ne akan irin wannan salon yaudarar ta farfaganda ta irin ta 'yan siyasa. A ra'ayin Muhammad Tahir kenan. Ibrahim Idris Jos Rafin shi ma shigowa da cewa Allah ya amshi addu'an, Allah ya ba mu shugabanni na gari masu tsoron Allah da adalci. Amin. Allah ya ba mu zaman lafiya a Jos. Amin. Sako daga Ibrahim Idris Mai Adiko, jihar Plateau, Najeriya. Awal Peaceman Adam cewa duk abin da mutum zai yi dai wata rana ba shi ne a wurin ba, ko dai yana raye ko kuma Allah ya anshi abinsa. Allah ya ba mu zaman lafiya. A ra'ayin Awal Peaceman Adam kenan. Masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da aiko da sakonninku a wannan shafi namu na Facebook, Turbar Demokuraɗiyya Liberty TV. Kada ku manta, a duk sa'an da aka tashi aiko da sako, a aiko da takaitattun saƙonni wanda za mu karanta, ba masu karanta mu ba. Kuna iya aiko mana da sakonninku akan salon mulkin waɗanda suke mulkaltan ku a madafin iko, dangane da salon shugabancin da suke yi muku, da korafi a shugabancin nasu ko akasin haka. Kamar yadda masu iya magana kan ce, korafi ai ba neman magana ba ne, wai dan an ce da mai ciki ta haihu.
Wasiƙun masu kallo tare da saurare kenan Baban Gida Bangis aga yi gama karantowa. Sai wasiƙar Malam Tunau. Ashi Sani Bazanga, gare ka.
To, Malam Tunau ya ce wanzami baya san zarfa. Oh, ikon Allah. Wannan dariya to dariyan karke ne, in ji Malam Tunau. Ya ce al'amari kallo ya koma sama. Jihar Dodanni, to ku sha kurminku. Allah ya ikon nasa. Zance ya inganta. Kun ga dai dan gwagwarmaya ya shigo cikin zancen nan, ya ce wancan dai dattijo mai wancan gashi shi ne dai zai kara, kuma shi ne dai zai taka, kuma shi ne dai suka sani. O, ikon Allah, ya ce ba maganar wani aje a ja wancan layi ko kuma a rubuto suna don ikon wancan. Su o'o a bar su cikin aikin nasu, su ma su yi ƙoƙari su ga sun kai bantansu. A to, in ji Malam Tunau, dariyan ƙarshe ita ce aiki, ita ce dai abin nema gurin al'umma. Yanzu, in ji Malam Tunau, ya ce muna zaune, muna ji, muna gani, wancan dai wancan kwage ya karya kowa, ya murkushe kowa, ya take kowa, ya rugurguje kowa, ya bambanka da kowa, ya takarkada kowa, ya turguda kowa, amma kowa ya yi zugum, ya yi tagumi, yana kallo baya a ba wanda ya sai ce i ko ko a, sai abin da ya ga dama shine za a yi. To shine Malam Tunau ya ce zance ya yi ƙasa, zance ya gurɓata, amma gurin wancan kwagen ɗan matsuro na jihar Dodanni mai rubutu da jambiro ya shiga cikin rudu, kuma al'amari ya taɓarɓare, saura ƙiris a ji mugun taku. A to, hura ce dai baka damu, tunda Allah ya yi ikon nasa, an karya kowa rana ɗaya, Allah ya ba da iko, ya ba da sa'a. Wancan ɗan gwagwarmaya ya zo ya yi gyaran zancen nan, ya ce talakawa ku ne namu, naku shine namu, kuma naku shine naku. Ta tandan tandan tandan, wai in ji manoma doya sun gano maciya gurasa a tasha, ga kaya ba jirgi. Ina makoman zancen nan? Malam Tunau ya ce duk abin da ka gani ya farko akwai ranar karken shi. 2019 tana nan bisa turba, tana nan kan hanya. To ku daurara ku ji ɗan zance.
Nan in ji Malam Tunau, addu'a dai ba ta faɗi. Kuma wancan dattijo yana zaune ƙarƙashin duwatsunsa, wai sai gashi cikin dare wani ya afko mashi a guje, ba takalmi ba hula, ya zo neman zance ne. Wai an kawar da mutanensa, an murguɗa mutanensa, an turguɗa mutanensa. Shi ko dattijo ya kasake ya zura mai ido, da ya gama ya ce, to ka je ka roƙi alfarma gurin wancan ɗan gwagwarmayan, domin shi ne hujja, shi kaɗai ya isa ya ce i ko ko a'a. Ni ba ruwana, ba na shiga shirgin wani, don nawa ma ban gama ba bare in ta wani. Ta tandan tandan tandan, Allah ya Allah nasa, Allah ya ikon nashi. Yanzu talakawa, zance ya rage naku. In kun ga dama shi kenan sai ku yi aiki, tunda ƙarya ta ko ƙare, tusa ta ƙarewa budari, shi kenan wani wari duk ya ko ƙare. Al'amari zance kallo ya koma sama. A shaho ya ɗauki wancan, shi kenan sai ku jira 2019 idan ta zo, talakawa sai kun yi gadama kun zaɓen ku, kuma ku fitar da wanda ya zama shine naku, mai tausayinku, mai jin kanku, wanda zai zama shine naku. O'o, Allahu akubar. Mazurai ko kuma karfa-karfa, banga-banga, haɗa rigima, haɗa fitina, haɗa masifa, hana kowa ya numfasa don ya taka, duk Allah ya ikon nasa, zance ya kokari. Mun ji an ce o'o ma iyalinsu sun fara tattara ya nasu ya nasu, sun fara rage 'yan komatsaye a gidan wancan ɗakin, a cikin wancan ɗakin, na wancan guri da ake zama da biro ja ana aiki. Suna ganin lallai lokaci yayi da za su fara gane gurin makoma na ƙarshensu, tun da dai taliyar ƙarshe ita ce hannunsu. Ga alamu sun bar surɓar roman nan. To shine Malam Tanau ya ce kaka kara kaka, al'amari sai a jira, lokaci kadai ake jira, amma dariyar karke ta tabbata. Talakawa, ku ne hujja.
Wasikar Malam Talau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. Da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokuraɗiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah sake haɗa mu.